Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko jaruma Hadiza Gabon ta bayyana dalilin da ya sa ta rage ƙibar jikinta, kamar yadda a yanzu haka an yi mata wata tambaya da ta ƙi wucewa ba ta ba da amsa ba, sai da ta tsaya ta yi cikakken bayani. Kuma mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari bayanin Hadiza Gabon, za ka gamsu dangane da dalilin da ya sa ta rage wannan ƙibar tata. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa wannan abin da ta faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla ku ji dalilin da ya sa jarumar ta rage ƙibar jikinta. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahoton nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a kwana-kwanan nan aka yi ta cece-kuce dangane da ganin yadda jaruma Hadiza Gabon ta rage ƙibar jikinta. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce ta bar ƙibar da Allah ya mata, domin wasu da yawa ma ƙibar suke nema amma sun kasa samu. Jarumar a yanzu haka an tambaye ta dalilin da ya sa ta rage ƙiba, ta fito ta bayyana dalilan da ya sa ta rage ƙiba, domin a halin yanzu dama kowa abin da yake shirin ya ji kenan, dalilin da ya sa wannan jaruma ta rage ƙiba. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan bidiyon ka saurara ka kalla, domin za ka ji bayanin da jaruma Hadiza Gabon ta yi dangane da tambayar da aka yi mata me yasa ta rage ƙiba. Amma mai sauraro, kafin mu saka muku bidiyon, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Na rame because of lafiyar jikina, lafiyan kaina.
Wato for all these years da yake da kiba, duk a mara lafiya kike ashe?
A'a, ba a mara lafiya ba, amma akwai abubuwa da dama da suke damuna a wannan lokacin that I'm more happier yanzu da I
Amma yanzu ba kya tunanin kin slimming din yayi over har ya wuce over? Ke baki taɓa tunanin cewa
Well, I'm very happy. So I don't really care about what people say.
I love you.
Yeah, I'm very happy. Yes.
To mai sauraro, kamar yadda aka saurari wannan maganar, na san cewa ka ji dalilin da ya sa jaruma Hadiza Gabon ta rage ƙibar jikinta, domin ta bayyana cewa a kwanakin baya tana fuskantar matsaloli dangane da lafiyarta, amma da ta rage wannan ƙiba a yanzu haka ta samu lafiyar jikinta. Mutane da yawa sun bayyana cewa hakan ba hujja ba ce ba, kuma hakan bai dace ba a ce ka canja siffar da Allah ya maka, domin a yanzu haka ita jarumar ta bayyana cewa tana murna ma dangane da rage ƙibar da ta yi, ba ta wani da na sani. Wasu da yawa da sun bayyana cewa mayu ne suka kama jarumar, domin idan kana bibiyar shafin TikTok na san cewa za ka ji irin abubuwan da ake gayawa wannan jaruma dangane da wannan rage ƙibar da ta yi, domin mutane da yawa sun bayyana cewa da ba su gane ta ba, sai da ta bayyana cewa ita ce, amma kuma jarumar bata taɓa fitowa ta yi magana ba dalilin da ya sa ta rage wannan ƙiba, sai a wannan lokacin ta fito ta bayyana dalilin da ya sa ta rage wannan ƙiba. To a yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa daga cikin mutane sun gamsu da maganar jaruma Hadiza Gabon. Haka zalika kuma wasu da yawa a yanzu haka waɗanda suke ganin laifinta dangane da wannan slimming ɗin da ta yi ta rage ƙiba, wasu da yawa a yanzu haka sun daina ganin laifinta bisa yadda ta fito ta yi wannan bayani tun daga farko har ƙarshe.
Kuma wasu da yawa a halin yanzu sun gamsu da wannan maganar, wasu da yawa kuma ba su gamsu da wannan magana ba. Sun bayyana cewa wannan ba hujja ba ce ba da za ta bayyana a kan abin da ya sa ta rage ƙiba saboda lafiyar jikinta. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ƙiba tana daɗa wa mutum kuzari a jiki, haka zalika kuma tana daɗa wa mutum lafiya, domin wani mai ƙiban ma ya fi wani mara ƙiban lafiya. To dai a yanzu haka kun ji cikakken rahoto kuma kun ji cikakken bayani daga bakin jaruma Hadiza Gabon, dalilin da ya sa ta rage wannan ƙiba, kuma mutane da yawa a yanzu haka suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.